Kwaɗayi, motar kwaɗayi, motar kwaɗayi, motar kwaɗayi. Motar kwaɗayi, duk wanda ya hauta, ƙarshe ta je shi a tasha ta wulaƙanci. Mai dogaro da Allah, wannan ya huta. Arziki da rashi, wannan daga Allah ne. Abin da muke so bai zama lalle ya zo a hakan ba, sai yanda Rabbi ya tsara, haka za ta kasance. Mu sauke buri, mu daina sauri, ita duniya ba mu tabbata ba. Motar kwaɗayi, motar kwaɗayi, motar kwaɗayi, motar kwaɗayi. Aure ibada, mu daina sanya buri. A nemi zaɓin Allah, ba wai mai wadata ba. A nemi mai addini domin zama yayi daɗi. Akasin hakan ƙarshe fa nadama ne. Motar kwaɗayi, motar kwaɗayi, motar kwaɗayi, motar kwaɗayi, motar kwaɗayi, motar kwaɗayi.
Na'am baba.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Madalla, aiki alhamdulillah.
Ya kuma fama da jama'a?
Ba godiya.
To madalla.
Zan fara gayawa na kirawo saboda na san baka da wasa.
Gaskiya ne.
Wani sabon adashin na kafa. Duk wata 10,000, kuma mutum 10 ne, kuma 100,000 za a ɗauka.
Ka gaskiya baba, na ji daɗin jin wannan labari. Kamar kin shiga zuciyata, kin san cewa ina son in samu dashi wanda zan kwasa kwasa mai kauri.
Na san baka da wasa. Shi isa na neme ka, kai ne na farko kafin in tafi wajen wa'annan, kuma sai na zazzaɓi wanda ba sa min wasa sai in saka su a cikin wannan babban adashin da zan yi.
Baba, ina zan miki wasa. So nake in ga na daɗa haɓaka harkan wannan sana'ar tawa.
Allah ya taimaka.
Amin amin. Baba, ba matsala. Insha Allah zan yi wannan dashin. In kuma ba zan miki wasa ba kamar yadda ba na miki wasa a ba.
Na san baka yi min wasa. An fito, ni ma na fito.
Allah sarki.
Zuwa zan yi in kakkar.
Baba, kin san sharaɗi na, ni na fi son kwasan ƙarshe ko na kusa da na ƙarshe.
Ai ba abun da ba zan maka ba tunda kai baka da wasa. Ni da a cikin ma masu adashi a gurina. Wallahi tallahi kai ne lamba wan wanda na yarda da kai har abada.
To ai shi yasa ni kuma ba na shayan duk dashin da zaki kafa in dai bai fi ƙarfi na ba. Ko nawa ne zan zo ni ma zan shiga ciki. To na gode baba.
To.
Allah ya saka da alheri. Zan koma.
To ni ma zan zan fita.
Yawwa baba, insha Allah watan na yi zan zaki gana zo na kawo kuɗin.
Ni na san kai kake kawo ma, ba sai na yi wahala zuwa ba.
A to baba, ya za in yi wahal da tsoho?
Yawwa.
Ai, ya zan wahal da
Suke wahal da mu kuma muna nema musu arziki.
Gaskiya ne baba. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Yawwa baba.
Yawwa.
Ƙawata, kin san dalilin da yasa na kira ki?
A'a.
Dalilin da yasa na kira ki, kin san duk wata magana ta wata sirri tsakanina da ku babu waɗanda nake samu nake gaya mawa illa daga ke sai Hannatu.
Gaskiya ne.
Dalilin haka ba wani abu ba ne illa duk wata magana tawa da nake gaya muku ban taɓa jin ta a bakin wani ba. Shi yasa.
Ai duk mutumin da ya baka sirri a rayuwa, ina tunanin dan ya yarda da kai ne. Kuma ya san zaka riƙe mishi sirrin shi ka zaka riƙe mishi amana. Kuma ba daidai ba ne mutum ya baka sirrin shi ka je ka tona a waje. Cin amana ne.
Gaskiya ne. Kin san wace magana ce nake so mu yi da ke?
A'a.
Kin ga tunda Umma ta hana ni wanda nake so in aura, ta hana ni farin cikin raina, wato Sa'idu. Kawai sai nake ganin cewa na yanke hukunci. Kawai in fita in gudu in shiga duniya kowa ma ya rasa.
A'a. A'a, gaskiya ba daidai ba ne. Ki gudu ki bar gida.
Akan wani ɗa namiji zaki gudu ki bar gida. To bari in gaya miki, bin umarnin iyaye yana da matuƙar amfani ga dukkan ɗa na gari. Saboda tunda mahaifiyarki ta nuna ba ta son auren shi, ki yi haƙuri ki auri wanda take so. Domin kika yi mata biyayya, ke ma Allah sai ya baki abin da kike nema. Barikin nan ba daɗi ne da ita ba, mafi yawa yawancin su waɗanda suke yi ma ƙaddarar su ce a haka. Ke ki ci ki sa kanki a cikin wannan halin? Kar ki soma.
Zan bi maganar tata insha Allah. Allah ya sa ka shefa alkhairi. To na gode. Allah ya sa ka shefa alkhairi. Amin summa amin. Na gode.
Ikon Allah, wani kwanciya faɗi. Khadija, wani irin daɗi ne ka sa kwanon abinci a gaba kana kuka?
Kowa yana biɗar jin daɗi amma ko baya yin alheri.
Me matsalar ki? Tun da kika ɗauko abincin nan, kin sa shi a gaba ke sai fama abinci ki. Kin sani ba abin da yake daga min hankali a rayuwata ta duniya, in ga kina kumbura kumatun nan. Ke kin san tsakanin ɗa da mahaifi kuwa? Menene matsalar ki?
Arziki da talauci duk na Allah ne. Me yasa zaki ɗaura karan tsana akan Sa'idu? Kika hana ni auren sa.
In ban da abinki Khadija. Duk namijin da zai iya riƙe ki a gidan aure, daga zuwa zance ake gane shi. Zancen nan duk da yake zuwa babu ko sisi, ba na rabu ba na maganin sauro. Aka zo aka tattara aka kukuta haka za a yi abin nan. A kama wurin da za a yi biki a je a ɗan ragashe jama'ar annabi su san kin yi aure ya gagara. Kuma sannan ki ce wannan za a abin arziki, wallahi bari in gaya miki. Ita juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Amma me yasa saboda bai kama ibin santa ba zaki ci ya zo ya karɓi kayansa an fasa bikin?
Kuruci dangin hauka in ji Bahaushe, ya ce kowa ya wuce ki a zo mai barka. Khadija, ya kamata ki yi tunani ki duba ki gani. Tun da mahaifinki ya faɗi ya mutu, daga danginsa na birni zuwa na ƙauye, wa ya taɓa takowa ya zo ya kula mu ballantana ya taimaka mana da wani abu? Khadija, kin fi so yadda muka taho a wuyace, mu gama mu mutu a wuyace? A dan adam yana son canji.
Umma, to ni ba na son shiga wanda nake so.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki ba da kai bori ya hau. Ki auri Alhaji Kamilu inda zaki je ke ki huta mu ma mu huta Khadija. Dan Allah dan Annabi ki taimaka wa kanki. Ba mijinki ba ne, ba zai iya riƙe ki ba. Ballantana ni ma ya riƙe ni.
Umma, addu'a ya kamata ki kawai ki yi min, amma ni ina son Sa'idu. Arziki da talauci duk na Allah ne, yanzu shi ma sai ki ga Sa'idun Allah ya azurta shi.
To addu'a ɗaya zan miki. Allah ya yaye miki sansa. Allah ya shiga tsakaninki da shi. Ni na fi so ki so Alhaji Kamilu. Mutumin nan ya zo da zindume miyan motar nan. Khadija, kuɗin nan miƙo su yake ta yi. Ki haƙura ki aure shi, ki rabu da wannan yaron don girman Allah. Ke ba fa abin da za ki yi a duniya ki burge ni in ba ki auri Alhaji Kamilu ba. Ki fita harkar wannan yaron. In kuma ba haka ba zan ƙyale ki. Tattara ki in baro duniya ke ki je. Babu hannuna a cikin al'amarin ki.
Ki haƙuri.
Kana da wanda ya fi uwa ne? Uwarka za ta taɓa so ta saka a cikin masifa? Abin da kaza ta yi ta taka ɗanta wallahi baƙi ba ne don so ne. Ba zan so in ganki kina cikin wahala ba Khadija. Yanda muka to a jigata ba zan so mu gama rayuwar mu a haka ba.
Ke ma mai kwaɗayi.
Ki yi haƙuri don Allah, kin ji ƴata ta kaina? Daga ni sai ke muka rage mu biyun nan. Kaman hawaye. Babu wanda yake kula mu ya taimake mu idan kika auri bawan Allah nan. Wani ma zai zo jikin mu shi ma mu samu lada ko ba haka ba? Ki yi haƙuri kin ji Khadija? Yawwa Allah ki Khadija.
Motar kwaɗayi.
Je da kun ruwa. Yawwa.
Duniya labari, duniya alkhairi.
Baba.
Na'am.
Ai wajen ki zani.
To mu koma inuwa.
Koma inuwa baba. Ai can zani gidan naki.
A'a. To ai ni ka san sammako gare ni.
To a ba ni ma ai abin da ya bani mamaki na ga duk zafin nama na nan ina Allah Allah in je in tarar da ki. Ashe hake kin fito.
Wallahi. Na fito zan je in karkarba ka san mutanen.
Gaskiya ne baba.
Wallahi.
Ai kin san an ce kin alƙawari cikawa baba.
Eh wallahi.
Ga su.
Kai kai kai. Ɗaya bari in ƙirga shari'a kuɗi. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. A'a, ka cika alƙawari.
Kin san babu an ce na ji daɗi shine gari ba na saba wuya ta kashe ni ba. Tunda na sha zubin nan na yi na gani kuma na ga alfanunsa. Kin ga wancan kwasan na daɗa haɓaka harkar kasuwanci na.
Kin ga wannan kuma shi ma daɗa haɓakawa zai.
To.
To sai dai baba, wasu abokaina ne musu tallan wannan dashin. Kuma har sun nuna kwaɗayinsu da sha'awarsu su ma za su shiga. Na ce to na san dai mutum 10 aka sa a ciki. Ban sani ba ko akwai raran da wani zai samu daman da zai iya shiga?
An ciki kuma sai dai na gaba in za a yi wannan an riga an gama an zo ƙarshe. Na gaba in za a yi sai a gaya musu, amma kuma ka san su, ka yarda da su, ba su da rigima?
A'a, ba su da matsala.
Kar su bar ni cikin wahala su baka cikin wahala, domin wahala mu duka za mu sha.
Gaskiya ne haka.
In aka karɓi zubi aka gudu kuma wace kenan?
A'a, insha Allah wannan ba za ta faru ba.
To shi kenan, idan an gama wannan za a yi wani, to sai ka gaggaya musu sai su zo.
To shikenan.
Amma ba za a fara ba su ɗaukan ba sai waɗanda aka yadda da su, su za a fara ba ɗauka. Ka a zuba a ba su ɗauka su kama hanya su gudu su bar mu cikin wahala ba.
Baba, wannan ba za ta faru ba insha Allah, saboda akwai wanda ma in dai azama ne na ƙoƙarin su ga sun kai kuɗin dashi, akwai wanda duk na ga a wajen samani na koyi harkar dashen nan da muke. Suna da azama kuma ba za su yi wasa da dukiyan jama'a ba. Tunda ke ma baba ai ba naki ba ne.
Alhamdulillah.
Ba kuma ya samun shi ba zai neme ka ka ƙaru ba, ba kuma kai ɗan ka samu ka ƙi neman sa shi ya ƙaru ba.
Wallahi To an gode Allah, an gode Allah.
To mu na kowa ne. Yawwa. To na gaya musu sai dai yanzu in gaya musu sai dai a sabon kafawa kenan.
Wannan dai Eh, wannan ai an kusa an zo ƙarshe.
To shikenan baba.
To alhamdulillah.
Na gode baba.
Alhamdulillah.
Na gode baba. Sai kin dawo.
To sai na dawo.
Yawwa, ni ma zan biya ne can ina wani ban baki zan je in karɓa.
To ni ma kuma karɓar za ni.
Yawwa baba. Amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida.
A balle ma ba zan kashe ɗan masu gidan ba.
Ni ma bana fatan haka ya faru. Sai dai an ce tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓa.
Idan mata ta mai miji laifi, shi ma ta dukuna ta bashi haƙuri ba gajiyawa ba ne.
To, Malama Ummi, me kika shirya mana dangane da harkar shirye-shiryen bikin nan namu?
Na ji Hajiya ta ce za a kira malama ta sallah akan batun tunasarwa akan zamantakewan aure.
Alhamdulillah, ai ne an zo daidai da inda nake so.
Allah.
A to, abu ne wanda aka ce za a kira malamai su yi bayani akan harkar zamantakewar aure. Zo mu zauna zo mu saba, mata ta bi mijinta sau da ƙafa, shi ma miji ya kyautata wa matarsa. Ai shine zaman aure. Yau idan kin min laifi ni kika kwantar da kanki sai ki ce haba darin yi haƙuri da mare da cewa ni kuma sai in yi haƙuri. Ni ma in na yi miki laifi zan ce haba bebi na yi haƙuri. Ai ba duk gazawa ba ne. Ne duk wada.
Ba gajiya ba ne.
Ai ina jin nan gizo babo maki santi.
Ko?
Haba baby na. To Allah tabbatar mana da alheri.
Amin, I love I love you.
Allah nuna mana. I love you baby. I like you baby. I recommend you.
I love you so
Ba mu gama magana ba kin taso za ki tafi sai ka ce wadda ake korai ki.
Wallahi ina sauri ne saboda shirye-shiryen auren nan da za a yi, kuma ina so in biya wurin tela da na bata ɗinki na. Ina so na je na karɓa saboda na ga lokacin tashin ta ya kusa.
To shikenan ba damuwa, zan zo gida mu karasa magana, amma ba zan baki ki tafi titi ke kaɗai ba, kin san ki amarya ce mai jiran gado.
Ko?
Dole sai ana baki kulawa tun yanzu.
Allah?
Allah mu je.
To amarsiya za a yi. Dole a fita a nemo kuma. Kin san harkar kasuwa idan ka tsaya sai a zo a wuce ka.
Wannan gaskiya ne.
Kuma kwastoma su zo su ga kwana biyu wanda nake dan kai musu gurasar ba su ganni ba, wasu kuma sun samu shiga wajen nan.
Haka ne mai gida.
Ni kaina ba a san raina zan fita ba.
Ba
Ba hali ne, kin san dole ka dan fito inda suka zo suka dan taya ka murna ka dan musu godiya da sauransu. Ko ba haka ba amarya?
Haka ne mai Haka ne mai gida.
Yauwa, to don haka ki sha kuruminki.
To mai gida kada ka jima. Ka san anguwan nan ba sabuwa na da ita ba, ba kamar can ba ne ba fa.
Gaskiya ne.
In ka je dan Allah ka ɗan dawo da wuri. Ban daɗe da anguwan nan ba.
Kar ki damu. Ba dai maganan ki baki saba da mutane ba ne.
Haka ne.
Amarya sarkin farin jini wajen mutanen unguwa musamman ma yara.
Allah ne.
Ai yara nan wata rana sai kin ce musu ku dan bani waje mai gida na ya dawo.
Allah?
A'a ba sai ne miki rantsuwa amarya ke ba kin je yayyinki da sun aure da yan uwanki kin gani.
Wannan haka ne mai gida.
To za ki saba da kowa. Ai sai ki ɗauki wajen sama da watanni 4 duk yara dai kowa ta sai ya ce bari in je gidan Ummi amarya.
Haka ne.
Ai zaman lafiya ya fi komi.
Tabbas ne.
Kuma musamman yaro ga ana dan bashi shingan, musamman ga irin cincin ɗin nan na amarci, na ga duk da raguwarsa har yanzu. Kin gani ai kina ba su to zuwa ba za su yi ta tururuwa za a yi ta miki.
Haka ne, Allah da ya bar mu tare.
Amin amin amarya ta. Me kike so siyo miki in na fita?
Idan abin da Allah ya hore maka idan kana da shi, idan ko ba ka da shi, ka bar shi, ni kai nake so ba wani abu.